Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma sannan mu da sake kasancewa cikin wani sabon shiri na Maraicen Kura. Tsakar dare Maraicen Kura, kamar yadda kuka sani, shiri ne da ke yin duba game da kulle-kulle na siyasa tare da ilmantar da ku kan sirrikan da ke kai komo a cikin wannan da'ira. Wadda a wannan karo muka sake karɓar bakoncin jigo a siyasar Arewa, musamman ma dai jihar Kano, kuma gogagge a fage na ilimin aikin jarida, Alhaji Shehu Yusuf Kura, wanda ba bako bane a wannan zaure namu. Masu bibiyar mu zamu iya cewa sun ga lokaci mabambanta da muka karɓi bakuncin sa a baya. Alhaji Shehu Yusuf Kura, a madadin masu kallon mu muna maka maraba a karo na gaba da sake shigowa wannan zaure.
Dan uwa, assalamu alaikum. Masu kallon mu, assalamu alaikum.
Masha Allah, sunana Ibrahim Isaac dan uwar No, kamar yadda aka saba. Don Allah a biyo mu don jin yadda shirin zai kasance. To Alhaji Shehu Yusuf Kura, a karo na biyu muna sake maka maraba. Kuma halin da siyasar ƙasa ke ciki, ku ne mafi yawanci kuke ilmantar da mu da yi mana fashin baki kan abubuwan da ke kai komo, musamman abubuwan da suka zama masu nauyin fahimta ne ga al'umma. A motsin siyasar da ake yi, duk da cewar jihar Kano za mu iya cewa ta fi ɗaukar ɗumi, musamman ganin cewar ita ce cibiya ta siyasar Arewa. Amma dai mukan so mu faro daga siyasar sama, ma'ana ƙasa, yadda alaƙa ke tafiya tsakanin 'yan hamayya da yadda take rushewa da yadda ake hasashen yiwuwar jam'iyyar APC ko Bola Ahmed Tinubu zai tsinci dami akala ya kai labari. A kwanakin nan menene motsin siyasa da ya fi ɗaukar hankalin Alhaji Shehu Yusuf Kura da yake jin ya kamata mu buɗe shirin da shi?
To, jama'a, assalamu alaikum. Muna fara da sunan Allah mai rahama mai jin kai, muna yin salati ga biyayyen halitta, annabinmu, manzanmu, bawan Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da sahabbansa da alayensa da waɗanda suka biyo hanyarsa har zuwa kanmu. Allah ya sa muna ciki.
Amin.
Wato ɗan uwa, ni abin da ya fi ma ja min hankali a ɗan tsokin nan shine yadda gwamnatin APC ta ruɗe.
To, auta ruɗe?
Duka ya mata yawa.
Auta ruɗe?
Ta ruɗe.
To.
Ta rasa makama. Me za ta faɗa? Menene amsar ta yau? Amsar ta ta yau ta bambanta da ta gobe. An samu matsaloli ga su nan barkatai. Kowace matsala guda ɗaya, inda gwamnatin ta kirki ce, inda jam'iyyar ta kirki ce, inda ƙasar ƙasa ce da take akan siraɗan mustaƙiman siyasa da gwamnati, da gwamnatin ko dai ta sauka ko kuma wasu manyan gwamnatin sun sauka. Zan baka misali. A gwamnatin nan ta Tinubu, a gwamnatin nan ta APC, aka ce akwai hukuma ta gwamnatin tarayya, har an yi mata naɗin shugabanta, har shugaban nan ya kirawo jakadu na ƙasashen duniya ya zauna da su, ya yi magana da su, har shugaban nan ya zauna da manya-manyan ministocin gwamnati, har shugaban nan an ba shi ofishi a hukumar, a hedikwatar gwamnatin tarayyar Najeriya. Har hukumar nan an ware mata kuɗin kasafin kuɗi, a cikin kasafin kuɗin da sai da ibo mataki-mataki wajen guda 10. Amma fa duk hukumar nan ta jabu ce, babu ita, babu dalilinta. An fitar mata da kuɗi sama da biliyan kaza 18, amma ba a san abin da aka yi da kuɗin ba. Duk duniya, maka ta babban mahaukaci. Duk duniya babu inda za a yi haka gwamnatin ta zauna ta wayi gari akan mulki, babu ita.
Wato babban al'amari ne.
Wannan ai ba wanda zai taɓa tunanin wannan. Ba wani harka, ba wani, duk duniya in an ce ana kumbiya kumbiya a Najeriya, to ko zauna kai ka rubuta littafin tatsuniya ko ka rubuta littafin fim a Hollywood, ba za ka iya kintato dabarar ka da hikimar ka ta kirkiro wannan fim din ka ce shi za a yi ba. Ka san dai fim ƙarya ne. To ba a gama wannan ba fa, sai gashi ana cewa yau gwamnatin tarayyar Najeriya, shugaban ƙasa da bakinsa mai daraja mai alfarma a mulkin Najeriya ya ce duk wanda zai yi takara ya sauka daga mukaminsa. Waɗansu suka sauka daga mukamansu, suka tafi jihohinsu suka yi takara. Ashe ashe ba su sauka ba. Suka je suka yi takara suka faɗi, suka dawo kan waɗannan mukamai. Bayan har shugaban ƙasa ya ba da umarni, ya ba da sanarwa, wane ya tafi takara to an naɗa wane a madadinsa, wane ya tafi takara to an naɗa wane a madadinsa. Amma suka dawo suka ci gaba da yin mulkin su, suna shugabantar waɗannan hukumomi. Yanzu akwai hukumomin Najeriya da yawa waɗanda shugabanninsu guda biyu ne.
Har ma da akwai wadda aka ce yana da alfarmar Wike.
Ai shi ne dai ya taso wannan magana. Kuma dama shi Wike ai ya saba haka. A lokacin da Anyanwu yake sakataren jam'iyyar PDP, ya ce ya sauka ya tafi takarar gwamna, aka je yi takarar primaries, ya ci primaries, aka tafi ya yi takarar gwamna, ya faɗi gwamna, sai kuma ya dawo ya ce har yanzu dai ni ne sakataren jam'iyya. Duk rigimar PDP daga wannan ta fara. Duk Najeriya aka rasa wanda zai ce a'a, ka sauka. Duk kotun da aka je ta duniya ta ce a'a, shi yake da gaskiya, bayan kuma ba shi yake da gaskiya ba. To irin wannan abin ne, wannan kwamacalar, wannan rashin hankalin, wannan rashin kan gadon, wannan rashin tsarin, wannan haukan, shi za a ce Najeriya ta ci gaba da shi?
Amma a kira shi da wannan fassara da kake bayarwa, Alhaji Shehu Yusuf Kura, la'akari da cewar ba kansa faro ba, inda irin wannan kwamacala ce a cikin mulki.
A ina aka irin wannan? Yanzu ga mun hukumar da aka kafa sabuwa full, aka kasa, aka bata office a Federal Secretariat, aka bata managing director ko DG, aka bata kuɗi, aka bata komai, har aka bashi license, har yake kula da mutane, har yake kirawo jakadun duniya, jakadu fa na duniya ake kira, kai ku zo nan, ni ne shugaban hukuma wance kaza wance kaza, ku yi kaza ku yi kaza, su ce to ranka
Amma shi kuma ai baka ji an tattauna da shi ya musanta cewar shi fa hukumarsa ba ta bogi ba ce?
Ha, to ita mai hukumar, duk hukuma ta duniya da ai a ƙarƙashin gwamnati take ko?
To shine da sahalewar gwamnati da rubuce-rubuce takardu da fadar shugaban ƙasa.
Saurare ai dai da hukumar ce dai ita ce dai ta gwamnati. Shi ya ce an ba shi appointment letter kuma ya nuna, kuma wannan hukumar ta yi meeting ɗin nan da na gaya ma, an sa ta a cikin budget ɗin nan ko ba a sa ta ba?
To shine, to kaga ya kyauta a ce 'yan Najeriya an ci gaba da yaudarar cewar hukumar ta bogi ce, sai dai a ce wataƙila wani abu daga baya ya faru ko?
A'a, to ita gwamnatin ita ta ce ta bogi ce ai. Ai ba wannan yace inda gwamnati ta ce eh, wannan hukuma tana nan kuma halastaccen hukuma ce, kuma shi wannan yaro ya yi ganganci, ya yi kasassaɓa, don haka an sauke shi, da tuni ma ba a taso da maganar ba. Amma da aka zo aka ce ga hukuma iri kaza, sai ita gwamnatin tarayya ta ce a wannan hukumar ta bogi ce, ba mu san da ita ba. To yanzu kuma sun kasa bayani. To in ba ku san da ita ba, aka kai mata budget har gaban majalisu guda biyu, aka gaita gaban budget committee, gaban appropriations committee, gaban standing committee na budget mai kula da waɗannan ma'aikatan, duk aka yi approving.
Akwai masu zargin rashawa ce suka zama gaiwa cikanki da kanki har suka rinka fallasa kan abin da suka yi na barna.
To yanzu kuma wannan gwamnatin ce za a sake cewa ta zo ta ci gaba da mulki? Masifa da bala'in ma da ta saka mutane bai isa ba, kuma har sai an mare mu kuma an tsinke mana jaka saboda da Allah.
Amma duk da haka kuma ga 'yan Najeriya da yawa suna mararin ta ai.
Suna mararin mai?
Jam'iyyar APC suna ganin ya kamata a ƙara bata dama a
Eh, to kai ne ɗan jarida, yanzu kai ka san bugun numfashin siyasar Najeriya. Amma dai ni na tabbatar a Rano, ka tsaya a kasuwar Rano ka tambayi mutum 100 ka ce wa yake so Tinubu ya koma mulki, tsakaninku da Allah, a cikin mutum 100 ɗin nan da ƙyar za ka samu mutum uku.
To.
Saboda ɗan uwa, mutane suna cikin talauci, suna cikin fatara, mutane suna cikin rashin abinci. Yau ɗin nan wanda zai tashi bai ci abinci ba, Allah ya yawa da shi. Wata ran mun fito daga sallan magariba muna hira da yara, sai wani yake gaya min cewa akwai wanda fa yallaɓai tun da safe bai ci komai ba har yanzu. Na ce dan hauka? Ice to waɗanda za su yi ni ba su ci komai ba. A Kura fa inda ake noman rani, ake shuka kankana da Kura da Bunkura da Rano da Kibiya, babu abin da ba ma nomawa. Amma har da haka arziki ya gagari talaka, kwanciyar hankali ya gagari talaka. Yau kullum ka je wani kantin magani ina nan daura da Aminu Kano, ka je ka ga inda mutane suke tururuwa zuwa shan magani. Ga babban asibiti kasaitacce, amma za su rubuta maka magani kala 10, da ƙyar za ka samu kala ɗaya a cikinsu. Kuma wanda za ka samu ɗin mai arha ne, in ka fito ma kamfanin da suke sayar da maganin a kusa da su za su iya baka shi kyauta, amma duk masu tsadan nan babu. Amma kuma ana kashe trillions, billions a ce ana sayan magani ga talaka. Wani talaka ake ba magani? Wace mata ce take zuwa ta haihu kyauta a asibiti har a kula da ɗan tayinta? Da dai da rezar yanke cibiya sai mace ta sai kayanta ta tafi da ita a wannan gwamnatin ta APC ta Tinubu.
To, kai a naka zaton wannan dalilin ya isa hujja ga talaka kar ya ƙara marmarin zaɓar jama'a?
A'a, yo ai yanzu ma ni na daina cewa wai kada ɗan arewa ko ɗan Najeriya ya zaɓi Tinubu. Dan me zai sa na yi wannan gangancin?
To.
Mai gidan APC na duniya wanda duk duniya ba su taɓa mai gida kamar sa ba, ba shine marigayi Janar Muhammadu Buhari ba? Cewa i jiki magayi.
Haka.
Jiki a lokacin da ake sai da taliya Naira 50 ya ɗaga ta ice jiki magayi, taliya naira 50 ta yi tsada, man fetur lita naira 100 ya yi tsada. Buhari ya ce jiki magayi. To yau taliyan nan ta fi ƙarfin naira 300. Man fetur ɗin nan lita guda ya fi ƙarfin naira dubu da wai dai wannan fa yaudarar da ake ana mai ya sako, mai ya tashi, mai ya sako, mai ya shin da can ba a yi rigingimu ne? Baban gida har ya gama mulki ana sai da mai akan lita ɗaya silai 6. Silai 6, ba naira 6 ba.
Silai.
Silai 6.
To bai kai silai,
bai kai naira ba.
Ikon Allah.
Nairan nan da kake ganin ta yanzu ma babu nairas saboda a karya talaka.
Shine kwandala mun daɗe ba mu ganta ba.
Babu ita. A hankali a hankali sun janye ta, har suka shirin za su fito da dala 5,000 saboda su a gurin su Dala amin naira 5,000.
Naira 5,000.
Su a gurin su takardar kuɗin Najeriya ta zama karmami, ta zama kawai takardar tsire. Saboda haka in kana ɗaukan albashin naira 50,000 sai a ɗauko takarda ƙwaya ɗaya a baka. Abin da aka ringa yi kenan a Zaire lokacin Mobutu Sese Seko. Sai a ce albashinka biliyan miliyan 300. An kai wa'adin da a Ghana, Allah ya ji kan wani wakilin Voice of America da muka yi aiki da shi, sunansa Abdulmalik Dan Binni. Ana ba su rahoton da za su aiko. A ce kai Dan Binni ka aiko da rahoto guda biyar, kai Sani Abdullahi Tsafi, Allah ya ji kansa, ka aiko da guda 12, Baban Gida Jibrin ka aiko da guda uku, Ahmed Kwalam ka Dan Birni in ya aiko da guda biyu a cikin biyar ɗin da aka bashi sai iki daina, sai i daina. Wata ran sai na kira shi na ce, "Dan Birni, mai isa an baka slot guda biyar?" Yace da ni, "Ranka ya daɗe, ku ba ku sani ba fa, idan kuka biya ni wannan dala 100, tun da dala 50 50 muke biyan su, to wannan dala 100 in na canja kuɗin duk karkaranmu, duk unguwarmu ba mai kuɗi na, ni wannan ɗarin ta ishe ni." Sai da kuɗin ƙasar Ghana ya zamanto inda kaga ya zama karmami shi ma. To yau kuɗin Najeriya ya zama haka saboda an ciyo bashi daga ƙasashen waje baka san yawansa ba ma. Duk wannan ita ya san bashin da ake bin Najeriya ƙarya ike yi, sai dai kawai a faɗa an soko.
Faɗar da ake yi kintace ne kawai kenan.
Kinta sai ta kanta gwamnatin ta faɗa, kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce yawancin kuɗaɗen ma da ake kashewa ba ma sa cikin kasafin kuɗi. An kashe kuɗi sama da tiriliyan, tiriliyan fa, tiriliyan 8.
Yo, a baya bayan nan ma aka ji a Fabio yana cewa shi a wannan zangon ma bai yi tozali da kasafin kuɗi ba.
To, saboda haka ƙasar da babu doka, babu tsarin kashe kuɗi, babu tsarin karɓar kuɗi, babu tsarin yadda ake sarrafa kuɗin, ba a san ma me ake da kuɗin ba, sannan kuma wai sai ka ce da wani mutum mai hankali, mai mutunci, mai imani, mai waɗannan halayen guda uku fa, in dai kana da hankali, in dai kana da mutunci, in dai kana da imani, to ba sai an ce da kai kakka zaɓi Tinubu ba. Domin kai kanka ka sani, don mai hankali ba zai so a ci gaba da irin wannan tsarin ba.
To sai ya kasance gashi kuma 'yan hamayya har yanzu kansu ya ƙi haɗuwa waje guda, a ɓaɓɓalle suke ta ci gaba da tafiya.
Ai
Ta yana za a iya kada Tinubu?
Wato duk abin da zaka faɗa a duniya ko talakan Najeriya shine babban ɗan adawa. Ba Atiku bane, ba Obi bane, ba Kwankwaso bane, ba waye ba, wannan su 'yan ina adawa ne. Amma talakan Kano da talakan Katsina da talakan Jigawa da talakan Sokoto da talakan Zamfara da ake kama su a ɗaure su, a yanka su, a ƙona su, su ne 'yan adawa. Su kuma sun ce ba za mu yi Tinubu ba. Ba abin da zai sa kuma su yi Tinubu.
Talakan da an jefa shi a yunwa da ana dan bashi dan mata'i dan ƙarami sai ya zo ya canza ra'ayi.
To za ka gani wannan karan. Ai wancan karan in ka ji ana sato kasa katsi, ai baba ne ya gardama. Ai a lokacin da ake ba talaka kuɗi e zaɓe, ai yanzu ya wuce. Saboda me? Saboda yanzu talaka ya san ba za a bashi dala a naira miliyan 100 a ce gashi ka jefa Tinubu ƙuri'a ba. To in ya kuskure ita tafi wani gari aka sace shi, wannan naira miliyan 100 ita zai amfani da shi ita ya ceto kansa. To dan an baka naira 500 ko 1,000 sai ka ce ka sayar da yancinka da mutuncinka da na 'ya'yanka da na gonarka da na dabbobinka da na maƙotanka akan naira 500. Saboda haka in dai mutum yana da hankali, in dai mutum yana da mutunci, in dai mutum yana da imani, manzon Allah ya ce ba a cizon mumini sau biyu a rami ɗaya. To wannan dai an cije mu.
To wa talakan zai yi zaɓa ya iya samun mafita a wannan yan adawar da suka rarrabu gida-gida?
Duk wanda talaka hankalinsa ya kwanta da shi, ai zaɓe kwanciyar hankali ne.
To ai shi baka gane tambayar da ne ba kenan, Alhaji Shehu Yusuf Kura. Yan adawar, manyan yan hamayyar sun daddatsi gida-gida, Kwankwaso a nan da Peter Obi. Nan Atiku.
Wannan Shiriri ta ce.
Kwankwaso da Peter Obi.
Eh, wannan shiriri ta ce, ka daina magana.
A ce shiriri ta bayan ana ganin tasirin ƙuri'un da suka samu a zaɓen da ya gabata.
A'a, da Obi dai ya samu.
Eh, da Kwankwason ma.
Eh, Kwankwaso ya samu ƙuri'a miliyan 1.5 a Kano.
To kaga ƙuri'a miliyan ko ai ba wasa bace ko?
Ƙwarai kuwa.
To a ce shiriri ta ai sai a kalle inda sun dunkule a cikin gidan yan hamayya gabaki ɗayansu, ai ƙuri'unsu za su yi tasirin da za su bada mamaki ko?
Abin da yasa nace To zaka saurare ni, abin da yasa nace ba ɗan adawa za a zaɓa ba, adawa za a zaɓa.
To.
Ba wanda zai tafi jefa ƙuri'a ice zan zaɓi APC. Na gaya maka wannan. In dai mutum yana da hankali, yana da mutunci, yana da imani, ba zai yi wannan ba. To idan ku har ba za ka zaɓi Tinubu ba, dole dai wani za ka zaɓa. Kuma kai ka san a arewa dai gaba ɗaya ka fitanin arewa babu wanda zai tafi ice yau na yi wanka, na yi sallar asuba, na gama azkar na safiya, na tafi zan yi zaɓe, na tafi zan zaɓi Peter Obi. Sai wasu 'yan Kwankwasiyya tsiraru. Amma a Katsina ba za ka samu ba, a Kaduna ba za ka samu ba, a Jigawa ba za ka samu ba, a Bauchi ba za ka samu ba, a Sokoto ba za ka samu ba, a Kanan ma inda ake sa ran za su samu sai 'yan tsirarun matasan jam'iyya ko kuma mutanen Kwankwasiyya.
Amma fa wannan karin sun ce za fa su ba da mamaki. Hasashen da kuke musu irin kuna ganin kamar zaɓen da ya gabata a baya ba su yi tasiri a ko ina ba sai a Kano.
To ai a zaɓen da ya gabata Buba Galadima ce a iso suka ci. Kai ka san ya faɗi wannan. Ko? To gashi nan kai ma dariya kake.
To amma ai idan an kalli zahiri, ai alƙalman da suka bayyana a zahiri da su za a yi hukunci.
To yanzu ma an ka kalli zahirin alƙalman da suke bayyana shi zaka dogara da shi. Duk Najeriya babu inda mai girma Rabi'u Kwankwaso ya samu ƙuri'a sai a Kano, 900,000. Ba inda ya samu ƙuri'a 100,000 duk Najeriya.
Ai bana ba a zuba ta a faifai an gani ba.
Wace?
In shekarar zaɓen ta zo ai za a iya samun canji ko?
Wannan mai zuwa? To idan da can Rabi'u bai samu ƙuri'a 100,000 a kowace jiha ba a Najeriya, sai yanzu ne zai samu ƙuri'a 100,000 da ba shi da capacity ɗin da yake da shi a baya?
A yanzu ba shi da capacity din da yake.
Yanzu ai tsakani da Allah muke magana fa. Tsakani da Allah su waye manya-manyan hadiman na kusa da Rabi'u Kwankwaso, manya-manyan 'yan siyasa da za su kawo masa ƙuri'a a Kaduna?
Haka.
Suleiman Usman Hunkuyi ne ya yi masa takarar gwamna a Kaduna a NNPP, yau yana APC. In ka je Bauchi, in ka je Jigawan nan, Aminu Ringim ne ya yi masa takara. Aminu Ringim tun 79 ne ke takara a Jigawa, amma duk da haka a Jigawa ba su samu ƙuri'a 90,000 ba. Yau Aminu Ringim ya fita ya koma ADC.
A tun da suka shiga ADC da Kwankwason daman shi bai bari bane, yana cikin.
To, amma dai yana ADC ai nace, ni ban ce ga lokacin da ya shiga ba, ba ruwana da lokacin da ya shiga. Amma dai na san tare da Kwankwaso suka yi siyasar da ta gabata, kuma a Jigawa albarkacin Aminu Ringim aka zaɓi NNPP ƙuri'a 90,000 da wani abu ko 70 da wani abu.
Ko 100 bata kai ba kenan.
Bata kai ba. To yau Aminu Ringim ɗin ya fita ya koma ADC, kuma yau a Jigawa mai girma Rabi'u Kwankwaso ba shi da mutumin da zai kawo masa ƙuri'a 10,000.
Tarka shi.
Ina za a yi ka gane, bana son mai zancen nan da kai, saboda in nayi zancen nan da kai mutane da yawa ran su ɓaci yake, kuma ba da niyyar ɓata musu rai muke yi ba.
Akwai abu guda ɗaya idan Atiku To akwai abu guda ɗaya.
Magana ce ta gaskiya. To.
Tunda magana muke akan motsin yan hamayyar. In Atiku da gaske yake yi, so yake ya kai labari, me ya hana shi yin lallami da lallashi da bambaki ga su Peter Obi da Kwankwason nan su zauna a tsarin nan dan a kai labari tare?
Saboda na farko Atiku ba a wurin su yake neman mulkin ba, in mulkin yake nema. A ƙasar nan an yi mutumin da ba zai iya kawo maka mutum 10,000 nasa ba, kuma ya zama shugaban ƙasa. Ka bar Allah ya ikonsa. Atikun nan ya daɗe ina neman abin nan kamar inda Buhari ya yi. Kuma kamar inda nake gaya maka a yanzu fa ba wani mutum 'yan Najeriya za su zaɓa ba, wani mutum za su ƙi zaɓa. Ba wanda yake so ya zaɓi Tinubu. Kuma duk sanatocin da suka tsaya tare da Tinubu ba wanda za a zaɓa saboda sanatan. In an zo zaɓen, in Tinubu ya faɗi, sanatansa ya faɗi a Kano. In Tinubu ya faɗi, gwamnansa ya faɗi. Kuma mutane sun riga sun yi itifaƙin cewa da dai mu sake zaɓen Tinubu, to gara duk abin da zai faru ya faru, gara ma mu zaɓi duk wanda za mu zaɓa. Saboda haka Atiku abin da ya kamata ya yi, in kana so in maka zancen Atiku. Na farko dai, ko mutum yana ki ko yana so, ya yarda da cewa babu wani jagoran 'yan adawa a ƙasar nan sai shi. Kana son sa, ba ka son sa, shi ne dai the most highly profiled opposition leader a Najeriya. Kuma Atiku ko kana son sa ko kana kin sa, sai ka ce mutum ne da shi duk wani abu, wani primordial sentiments bai ma dame shi ba. Shi bai damu ni Bafulatani ba ne, shi bai damu ni ga addini na ba, ba wai bai damu da addinin ba, amma baya cewa ba na son ka saboda addinin ka, ni ga addini na.
In ka duba staff ɗinsa.
Ma'ana babu shi ɗabi'a ta wariya ko ta addini ko launin fata
ko ta launin fata ko ta yare ko ta kabilanci ko ta wani abu. Ya fito daga tsatsau ko kuma irin tsarin shugabanci na Shehu Musa Yar'adua, na su Janar Babangida, na su Shehu Shagari, na su Janar Yakubu Gowon. Ba ruwansa, kai dai ɗan Najeriya ne, to menene capacity ɗinka? Saboda haka idan ana zancen 'yan adawa, ai akwai 'yan kulun kulufita a cikin 'yan adawa.
To su waye kuma 'yan kulun kulufita?
Wanda ba su tafasa ba suke ganin sun ƙone.
To su ne 'yan kulun kulufita?
Su ne 'yan kulun kulufita. Malam Aminu Kano ya ce 'yan shirin ba ci ba ba, ya ce 'yan takanda ba kashi ba kanwa, ya ce masu kashin mundiriki. To duk 'yan adawa nan muna da su.
Su waye a cikin 'yan adawa suka siffanta da wannan misali?
Yanzu saboda Allah, in na tambaye ka, kafin Peter Obi ya zama ɗan takarar shugaban ƙasa, ka taɓa yin tunanin Peter Obi?
A wacce shekarar zaɓen ko wannan shekarar zaɓen?
Tun da ifara siyasa, ai yayi siyasa har yayi gwamna.
Haka.
In ka tara 'yan Najeriya 1000 a lokacin da Peter Obi yake gwamna, in dai ba cin mutuncin da yau 'yan arewa ba, ba wannan isan yana gwamna. Ba wannan isan shi. Tun da Atiku aka zo ana siyasa da shi tun lokacin SDP da NRC.
Har yanzu dai wai katse ka zan ɗanyi, har yanzu kuna kan bakan ku cewar ya ci mutuncin 'yan arewa?
Shi ma ya san ya ci.
To yanzu kuma ya fito ya ce shi in ya samu dama ba zai taɓa cutar da 'yan arewacin Najeriya ba.
Eh, to ai sai ka ce wanda i zagi mahaifinka, i ci masa mutunci, i masa duk abin da zai masa, yanzu in ya zo ya ce to ba zan sake maka wannan ba, sai in ce to ai baka ban haƙurin wancan da kai mun ba. Ko?
A'a, to ai shi bai yadda yayi wancan ba kaga.
A'a.
Kuma masu saka masa soso da sabulu su ma kaga sun fito sun faɗi gaskiyar abin da ya faru, irin su Kwankwason. Cewar abin da ake faɗa ba a kansa bane.
Eh, akan wani ne. To sai muka yi addu'a muka ce idan abin da yake aka faɗa ɗin mu akan ƙarya aka ɗora mu a baya, kuma muka yadda da ƙaryar saboda mun yadda da waɗanda suka faɗi ƙaryar, kuma ƙarya ko wace iri ce dai ƙarya ce. To idan ƙarya aka yi masa, aka bari har ƙaryar nan ta yi ɗoli ta tafi zukatan mutane ta zauna, kuma kai da kai ƙaryar kana nan ka san ƙarya kai masa, amma baka taɓa fitowa ka ce dan Allah mutane ku gafarta mini, ƙarya fa nake masa. Shekara fa 20 da wannan magana. Shekara 20 fa ana cewa Peter Obi yayi kaza, Peter Obi yayi kaza. Wannan ya faɗa yayin nan aka ce kai ka faɗa kai, yana nan bai ce a'a kai ni fa ban faɗa ba, tun lokacin da ba su haɗa tafiya ba. Tun lokacin da Obasanjo bai jawo su da ƙarfin tsiya, an jawo wutsiyar doki an haɗa ta da ta jaki an ɗaure ba, har a lokacin nan ba wannan ya fito ya ce a'a abin da ake gaya Peter Obi ƙarya ne. Sai yanzu shekara 21 ana faɗan ƙarya ta zama gaskiya, sai kuma kai ka zo ka ce a'a ku haƙuri, ku haƙuri, ƙarya na yi fa, ko kuma ni fa ban faɗa ba. To Allah sabbin ne, Allah ya taimake ka, idan baka faɗa ba me yasa kai shiru? In na zo na ce dan uwa rana ya ce kaza, sai aka zo aka ce dan uwa rana ana ta faɗa, ai dan uwa rana ya ce kaza, ai dan uwa rana, kai kuma ka san baka faɗa ba, me ya kamata ka yi?
Sai ka fito ka wanke kanka.
Sai in ce a'a ni fa ban faɗa ba, ni ba haka na faɗa ba, ni ban faɗa ba. To an yi shekara 1, an yi shekara 2, an yi shekara 3, an yi shekara 10, an yi shekara 15, an yi shekara 20 ana ta faɗan ƙaryar nan. Dan uwa rana ina ji bai fito ya barrantar da kansa ba, balantana iyo wanda ake zargin adalci i wanke shi. Sai kuma yanzu yazo ya ce duk fazancen nan da ake faɗa ni fa ban faɗa haka ba, ni ne dai ake magana aka ce dan uwa rana, duk duniya ni kaɗai ne dan uwa rana. To yanzu na fito na ce ba shi ba, ni ban faɗa haka ba. Dan uwa, common sense. Saboda haka Peter Obi ko yayi ko bai ba, mu a gurin mu yayi, tunda mu shekara 21 ana gaya mana cewa yayi.
Haka.
Kuma waɗanda suke faɗan nan ba su taɓa musanta ba sai yanzu. Sannan kuma ma ka ɗauka ma cewa goya 'yan arewa yayi, ya ringa ba su naman ɗawisu da naman giwa da na zaki ko a arewan nan. Har yanzu cewa ike shari'ar da aka yi wa wane ne Kanu?
Nnamdi Kanu.
Nnamdi Kanu zalunci ce. Har yanzu Yanzu ya ce wannan ƙungiya ta 'yan ta'adda da gwamnatin tarayya ta ce ƙungiyar 'yan ta'adda ce, kamar inda Boko Haram ta ce ƙungiyar 'yan ta'adda ce, kamar yadda suka ce wannan bandits ɗin nan da suke sace mutane su yanka su sayar kamar rago 'yan ta'adda ne.
Ya ce ba ma 'yan ta'adda bane.
Duk ɗan arewa ya yarda da wannan, duk shugaban arewa ya yarda da wannan, sarkin musulmi ma ya yarda da wannan. Amma Peter Obi ya ce mutanensa da suke irin wannan aika-aika su ba 'yan ta'adda ba ne, mutanen kirki ne, masu faɗin buƙatar su ne, ya kamata a zauna a tattauna da su. Bai ga hujjar da za a ce an yanke masa hukunci an ɗaure shi ba. Wannan mutumin in ka tuno kuma tarihin da suka yi a baya, ɗazu wani yake gaya min cewa duk wanda ya ce ba zai karanta tarihi ba to ba zai san inda zai saka kafarsa a tafiyar tarihi ba. Mutanen da suka Kama Prime Minister ɗan shekara 58, bawan Allah, waliyin Allah, da ƙarfin tsiya suka karya wuyansa don kada su yi harbi a ji ƙara harbi a gidan gwamnati. Suka karya wuyansa, suka cicciko shi a mota, suka saka shi a boot ɗin mota, suka kai shi daji suka ajiye har sai da iribe. Kuma duk cikinsu ba ne zo ya ce mun yi kuskure.
A to, kuma sai a kama wani da laifin wani, tunda waɗanda suka wancan ba Peter Obi bane, a ɗora masa wannan laifi.
Zaka saurare ni? Da yanzu ba gaya maka ne cewa ana yin ta'addanci, ana kashe mutane a Maiduguri da Yobe da Adamawa da sauransu ba? Yan Boko Haram suna yi, yan Lakurawa suna yi, yan wane da duk dai suna yin shirme na yan ta'adda suna nan suna yi. Duk ɗan arewa da yake arewa, manya da ƙanana, da musulmi da kirista, duk mun ce Allah ya tsinewa masu yin waɗannan abubuwa, kuma ba mu yarda da su ba, kuma a yi musu hukuncin da ya dace. Kuma tun da aka fara yi musu hukunci, ka taɓa jin an yanke hukunci wani ɗan arewa ko musulmi ko kirista ya fito ya ce bai yarda da hukuncin da aka yanke ba? Me yasa shi zai ce bai yarda da hukuncin da aka yanke wa nasa ɗan ta'addan ba? Cewa imami yayi, me ya laifinsa? Saboda haka ba zancen ma Peter Obi a arewa ma ya kamata mutane su daina yin sa dan Allah. Saboda harka ce da ba za ta shiga ba. Kuma shi kansa mai girma Rabiu Kwankwason da yake yi, wallahi in ya zauna shi kaɗai a cikin ɗaki ya san cewa ba daidai yake ba, amma ba shi da yadda zai yi ne.
Ikon Allah.
Yana yi ne under duress, wallahi ba da san ransa yake yi.
Yanzu ita jam'iyyar ADC, za mu shigo siyasar jihar Kano ne, amma kafin mu nan, a baya baya akwai rahotanni da suka nuna kamar ka je ka haɗe da jam'iyyar ADC.
Gaskiya ne.
To, me ya ja hankalinka wajen shiga jam'iyyar ADC?
Yawwa, bayan da muka fita daga PDP, ka san PDP ta zama PDP Wike. Ina nake cewa da ita PDP mahaukata. Saboda babu hankali, babu tunani. Kuma PDP da shugabanninmu na da da muke bin su sau da kafa, kuma har yanzu muke girmama su, suka ce wannan tsarin ba tsari ne na hankali ba. Mahaukaci ne, mahaukata ne. Kuma ba tsari ne na ka'ida ba, tsari ne na son zuciya. In ka yadda za ka yi APC, sai ka tafi kai PDP. Duk wanda yake yin APC to dan PDP ne na ɓangaren Wike. Duk wanda yake yin PDP ɓangaren Wike dan APC ne, ko ka yadda ko kar ka yadda.
A Jigawa ma fa akwai Mustapha Sule Lamido da aka ba takarar gwamna, kuma PDP an ga ta ɓangaren Wiken yake.
Za ka saurare ni? Takarar gwamna daban, yin PDP daban. Za ka iya yin takarar gwamna a kowace jam'iyya, tunda ce aka yi sai a jam'iyya za ka yi takarar gwamna. Ko shi kuma ya ga ina so i jam'iyya, kuma ina so i takarar gwamna, kuma hukumar zaɓe ta ce PDP Wike ta amince da ita, kotu ta ce PDP Wike ta amince da ita, in Santuraki ya tafi PDP Wike ya yi takara, in ya samu sa'a Allah ya bashi, kuma ne masa addu'a Allah ya bashi, ban da wata matsala. Amma dai in dai PDP Wike yake yi, ba takara yake a PDP Wike ba, to in PDP Wike yake yi, to APC yake yi. Gara ma ije gurin.
To, kuma shi ma da yadda zai takarar yanzu a PDP Wiken, shi ma duk ba za a masa kuɗin goro cewar APC suke tayawa aiki ba?
A'a, ai na ga maka shi takara yake yi ai. Ko?
To, ina bambanci da mai yin takara da wanda yake goyon baya?
Yawwa, mai yin takara buƙata ce da shi, ba shi da inda zai samu wannan buƙata tasa sai a jam'iyya.
Sai a doron jam'iyya.
Kuma ba shi da jam'iyyar da yake ganin zai shiga ya yi sai a wannan Jam'iyyar ta Wike.
jam'iyyar ta Wike. Ta PD, ta APC.
Ta ɓangaren APC. Ko?
Eh.
Saboda haka in kayi
Amma Alhaji Shehu Yusuf Kura, a ba wa mai takara kariya cewar shi bai yi laifi ba, sai dan jam'iyya da ya yarda zai jam'iyya sai a ce shi ya yi laifi.
Abin da isa, saboda shi dan jam'iyya ai bai da buƙata ta takara. Bai da buƙata ta takara.
Na'am. To, yanzu haka ne Sule Lamido shine mai laifi, Mustapha da yake takara ba laifi?
A'a. In baka ansa wannan ba za ka ji mamaki ba.
Eh.
Idan Sule Lamido ya yarda a zo a yi PDP Wike, talaka ije i zaɓi PDP ta Wike, to ya tabbatar cewa APC yake wa aiki. Saboda any vote taken away daga jam'iyyun adawa, daga 'yan takarar adawa, to kana taimakawa Tinubu ne. Yanzu idan da duk 'yan PDP na Wike a jihar Jigawa za su yi itifakin su ce, to mu muna yin PDP amma mu ba ma yin Tinubu, ba za mu zaɓi Tinubu ba. Za ta yiwu? Kana jin za ta yiwu?
PDP Wike kuma kake yi?
Eh, ka ce kuma PDP Wike kake, misali. Misali, a ce ni PDP Wike nake yi. Ko?
Haka.
Amma fa ba zan zaɓi PDP ba.
Ni saboda ina so a kawar da Tinubu, dan ni ba na son Tinubu. Ni Wike nake, ni PDP Wike nake, amma ba Tinubu ba. Saboda haka ni ƙuri'ata a wannan zaɓen na shugaban ƙasa ba zan baiwa PDP ba, zan tafi in baiwa Atiku ne misali. Kana jin za su yi haka? Kana jin shugabanninsu za su bar su su yi haka?
To, da kamar wuya dai.
To, saboda haka duk ƙuri'ar da ka jefa a PDP Wike, to ka rage ƙarfin 'yan adawa ne, ka taimaki kuma Tinubu ne. Ko kana so ko baka so, wannan ita ce gaskiya fahimta ta. Amma in ka ce eh, ina yin PDP Wike, amma fa ba zan zaɓi PDP ba, amma ina nan ina yin ta da kati na gashi a hannuna, amma ba zan zaɓe ta ba, saboda in na zaɓe ta na jefa ƙuri'ata ne a shadda, ba za ta yi tasiri ba, ba za ta kawo min canjin da nake so ba, ba za ta kawo min da wannan gwamnati ba, sai ma ta ƙara mata ƙarfi. Don haka ba zan zaɓi PDP Wike ba, tunda aljihun baya ne na Tinubu. Don haka zan je in zaɓi Atiku, saboda ina so a kawar min da Tinubu daga mulki.
Wannan shine kyan kai.
Shine kyan kai.
To, me yasa Shehu Yusuf Kura bai yi wannan kyan kan ya zauna a jam'iyyarsa ba? Tunda kana da katin jam'iyyar, kai ma ka yi wannan kyan kan.
Abin da Yawwa, abin da isa, saboda mai jefa ƙuri'a irin wanda nake maka bayani daban yake da ni.
Sai ka zaɓi gara ka shiga ADC.
Ni ana sa rai zan yi wani aiki ga jam'iyyar. Ko? Yanzu ba gashi magana nake ba? Cewa a yi kaza, fahimta ta kaza, ga abin da ya kamata a yi, ga ilimin siyasa kaza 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 kaza, ko? To idan aka ce to zo kuma kai tallan PDP, iyayen gidan nan na da nake girmama, nake ƙauna, nake so, za su iya sa ni ko bana so wani zubin na yi. Sai aka ce to yau zuwa za mu mai tallan ɗan takararmu na shugaban ƙasa, ba su ma dai da shi ko? Tunda na ga hukumar zaɓe ta ce su ba su ba da ɗan takarar shugaban ƙasa ba. To ka gani ai alama ce ma dai ta cewa dai harkar ta zama kuma abin da ta zama. A ce PDP ba ta da ɗan takarar shugaban ƙasa a Najeriya. Ai kaga kuma haukan ya wuce hankali.
Hauka yana wuce hankali.
Kwarai kuwa. Za ka iya yin hauka a koma da kai a ce kai kuma ka yi daidai. Amma yanzu ba wanda ya sai koma a gyara. Tunda an rufe ƙofar karɓar ɗan takarar shugaban ƙasa. To PDP, PDP Obasanjo, PDP Umar Yar'Adua, PDP Jonathan Goodluck, PDP Kanal Ahmad Ali, PDP Sule Lamido, PDP Abubakar Rimi, PDP Iyorchia Ayu, PDP wannan PDP fa yau ta ce ni ban da ɗan takara saboda na fi so a zaɓi Tinubu. Jagoransu, shugabansu, wannan ya ce ni ne shugaban ku, eh mun yadda kai ne shugaban mu Wike. Kowa yau a PDP komai girman ka, Wike ne mai gidanka. To ya ce to ba za mu tsaye da ɗan takara ba, Tinubu ne ɗan takarar mu.
Subhanallah.
Kuma suka yadda kuma suke bi a haka. Tsakani fa da Allah muke magana. Tsakani fa da Allah. Akwai hankali a nan?
Tarkashi.
Kai na san ba za ka ce babu ba, amma ni zan ce babu. Saboda haka zancen PDP ma da Allah ka ajiye ta a gefe ɗaya.
Ita ma.
Eh, babu ita, babu dalilin ta a Najeriya. Nan gaba Allah yana son Najeriya, ina son a ɗore da siyasar Najeriya. Bayan duk an gama wannan zaɓen, Allah ya sa an kawar da gwamnatin Tinubu. Kuma abin da nake so in nuna mutane, ba yau an yi zaɓe tun 1999 ake zaɓe har yanzu ba. An taɓa shiga irin wannan yanayin da Tinubu ya shigar da siyasar Najeriya cikinta? Ba a yi adawa shi da shi ba tun yana gwamna 1999, suka shekara 10 ko 8 suna shari'a da Obasanjo. Obasanjo bai karfa karfa ya karya shi ba, ya karɓa jihar, ya yi masa duk abin da yake wa mutane yanzu. Ba jam'iyyar AD ya yi ba, ba ta da kowa in banda jihohin Yarbawa. Aka zo aka yi zaɓe ma jihohin Yarbawan ta yi hasara banda jihar Lagos da ta ci da taimakon Inyamurai. Obasanjo ya taɓa masa karfa karfa ya ce a soke ta. Duk inda kaga an yi ƙawance, an yi auren jam'iyyu, Tinubu ne ya kitsa. Ba a taɓa yin ƙawancen jam'iyyu da auren jam'iyyu a ƙasar nan ba, ba wanda Tinubu ne ya kawo shi ba. Tun da aka fara wannan demokaradiyyar.
Ikon Allah.
Inda duk kaga jam'iyyu sun haɗe, ko an canza sunan jam'iyya, ko an canja, an kullo wani, to Tinubu ne.
Ai maja ko ai alliance.
Eh. Duk inda kake tunani shine in ba a yi shi ya aka bar shi yayi ko bai yi ba.
To kuma yanzu bai ci nasara ba shi?
A me?
A karya gadon bayan 'yan hamayyar.
A'a, shi a gurinsa ai inda ya karya, ai da yanzu kai ma ka san ya karya din. Har yanzu fa akwai ADC fa. Da ita a Kanan nan, da ita a Katsina, da ita a Jigawa, da ita a Kaduna. In Allah da ma mu ne za mu ci zaɓuɓɓukan mu a waɗannan jihohin. Kuma in Allah ya yarda wannan zaɓen da za a yi, 'Yan siyasa waɗanda suka tara kuɗi za su fito su sayi jama'a ko su sayi malaman zaɓe ko su sayi masu kula da zaɓe, za su gane shayi ruwa ne. Za su ba da kuɗin a makarantun Islamiyya, a makarantun matan aure, ana koyawa matan aure, ku karɓi kuɗin. Kuma a wannan ina so in gaya mutane, ko cewa aka yi matashi rantse da Ƙur'ani, kaga Ƙur'ani, rantse ga 5,000 ka je za ka zaɓi jam'iyyar APC, rantse da Ƙur'anin ka karɓi 5,000 ɗin, in ka je ka zaɓi ADC, Ƙur'ani ba zai ci ka ba, saboda wannan rantsuwar under duress ka yi ta, tilasta ma aka yi ka yi, ba ka da alhakin yin ta. Ba Allah ba zai kama ka da laifin ba. Saboda matsa ma aka yi a nan kanan nan an sha kama 'yan NEPU a lokacin da ake NEPU 1940s and 50s, in an kai su gaban alkali su ce, "Kai, mu fa ba musulmi bane, mu ka yi mana shari'ar musulunci, kada a kai mu kotun alkali, a kai mu kotun magistrate." Ni na san ɗaya, Allah ya ji kansa, MA Abba Kano, da muka yi aiki a VOA da shi, suna rubuce-rubuce, aka kama su aka kai su gaban alkali. Yawancin suka ce, "Mu duk ba musulmi bane, a kai mu magistrate." Aka kai su magistrate, lauyoyi suka kare su, aka sake su. Sai ka ce sun bar musulunci? No, in aka ce sai ka rantse za a baka kuɗi sannan ka je ka zaɓi APC, ce ne na rantse zan zaɓi APC a bani kuɗi. In ma ka rantse, ka ce, "To tunda na rantse, in biyar biyar kuke bayarwa, ni ku ban 20."
Ka karɓa da tsoka.
Eh, ka karɓa da tsoka. Kuma in ka je zaɓi ADC, kuma ƙur'anin ba zai ci ka ba wallahi, dan ƙur'ani ba abun wasa bane. Ganganci ne ma wani mutum ya fito da ƙur'ani ya ce wai sai ka rantse da shi, in ba an raina ƙur'anin ba a ce za a baka kuɗi ka je kai zaɓe.
Yanzu waɗanda suke yin gangan ku domin tallata jam'iyyar APC, baka ji a jikinka cewar suna da tasiri har yanzu cikin al'umma da za su iya?
A ina? Su waye suke gangon kan?
Manyan jigajigan da take da su a jihohi.
A ina? Yanzu a nan Kano muke, gaya mana waye manyan jigajigan da Za ka saurare ni, gwamna ya taɓa zagaya, ya taɓa fitowa a jihar nan e taron gangami ya ce a zaɓi APC?
Gwamna guda ɗan APC ne. A'a, ga taruka a baya da aka yi ko har na bawa da empowerment da sauransu, duk yayi magana cewar Kano sai ta yi wa Tinubu halacci wajen bashi waɗannan ruwan ƙuri'u.
To, ai mu je mu gani tana maganin makaryaci ko? Kuma Hausa sun ce yau da gobe ke karyata boka. Kuma daga ƙarshe dai ko ai komai wayan wayo ya san naki. Shi mai girma gwamna tausayinsa nake ji.
Gwamna Abban?
Abba.
To.
Saboda abu biyu.
To.
Saboda akwai wata karin magana da ake yi, mutuwar almuru ko?
Katankatana.
Eh, katankatana. Ko?
Eh.
To in ba hankali yayi ba, abin da zai yi kenan.
To.
Kuma ni wala ina son sa. Amma magana ta gaskiya, ya bar Kwankwasiya ya kuma rasa inda zai tafi.
To.
Tunda har yanzu mutane To ai ba su yarda da shi ba.
Yana APC a ce ya rasa inda zai tafi? Suwaye ba su yarda da shi ba?
Yan APC, duk ɗan APC da ka sani a Rano ko a Kibiya ko a Bunkure ko a Kura, ka keɓe shi kai magana da shi, in dai ɗan APC ne original, ba Abba ya bi gwamnatinsa suka tafi APC ba. In dai ɗan APC ne original, wallahi wallahi ba na so in rantsuwa, bakin cikin da suke fama da shi akan wannan gwamnati Allah ya yawa da su, cewa suke gada ba ma bai dawo ba. Kuma ni na
Amma ana ganin jagoransa Ganduje fa shi ya zo ya ɗaga hannunsa aka tabbatar da cewar kai za mu ba wa zango na biyu.
Abba Feran, to ya za su yi? Umarni ne aka ba su, umarni ne aka ba su. Amma yanzu in baka tambaya, yau watan mai girma gwamna nawa da koma APC?
Akalla wata 3.
Akalla wata 3? Haba dan uwa.
Abu bai fi ba?
Ya fi.
To.
Akalla wata 6.
Na'am.
Ko 5. Ko?
Haka.
Kuma aka zo aka ce APC ta ce min yadda za mu kasa jam'iyya guda biyu mu baka rabi. Ko? Kuma suka yi. Ko ba su yi ba?
Haka.
APC bata cika Abba alkawarinta ba?
Ta cika.
Kuma aka ce za ka warkaraje gwamnatinka ka ba mu wani abu a ciki. Me ya yi a haka? Yau duk ba ɗan APC da yake kwamishina, ba ɗan APC da yake
Ga deputy ɗinsa ma ɗan APC ne?
A'a, to kuma wannan zai tafi ba deputy ne, kuma in ya zo ɗauka, in ya ga dama ya ɗauki duk wanda yake so ya ɗauka. Kuma ka san ruwan ranar da aka kai, turka-turkar da aka yi kan a ba da deputy gwamnan, kai ka fi ni sani. In na san wani abu kaɗan, kai ka san guda 10, in ni na san ɗaya. Saboda haka a gwamnati dai, a gwamnatance a ce ana yi da 'yan APC sun shiga mulki, ana damawa da su, suna ba da shawara, ana yi musu duk abin da ake wa jam'iyya da take wa 'ya'yanta in tana mulki, ba a yi da 'yan APC.
Su ma sun sani, su suke gaya mana, su suke gunaguni, su suke tuntuɓan mu cewa ku shirye mu fa, in abin nan ya kai haka fa za ku tsinci dami a kala.
Ku ADC?
Mu ADC.
Ikon Allah.
Saboda haka daga ƙarshe abin da nake nuna maka, ya riga ya bar Kwankwasiya, amma bai shiga Gandujiya ba. Saboda haka yana nan a tsaka.
Ya tsaya kan katanga.
Ya tsaya akan katanga. Kuma in an zo zaɓen, ɗan siyasar Najeriya mugu ne, gara duk a rasa, tunda ni dama ba tunda ka zo ni baka tsinana mun komai ba. Na ɗauki jam'iyyata na baka rabi, kai kuma baka buɗe gwamnatinka na shigo ka bani komai ba. In ma dai yayi dai ba a faɗa duniya 'yan APC da suke ƙauye suke gaya mana ba a gaya musu ba. Kuma ba abin da ake da ɗan APC a ƙaramar hukuma, tunda suna zuwa su gaya mana. Ɗan APC a rufe ƙofa da shi da chairman da sakatare da kansuloli duka ba ɗan APC a ciki. Duk kansulolin da ke Rano gaba ɗayansu ba ɗan APC.
Bisa ga hasashen waɗannan alƙaluma kenan, Shehu Yusuf Kura ke ganin Abba ba zai kai labari ba a zaɓe.
A'a, zancen ba zai kai labari ba wannan wani abu ne na daban. Ai na Allah ne. Ko? Ya ci da can an ƙwace. Ici wannan Allah ya nufa ba a ƙwace ba. Kuma yanzu wannan zai yi nan gaba ba mu san abin da zai faru ba. Amma dai zan gaya masa abu ɗaya in zai saurare ni. In dai yana saurare na, tsakanina da Allah zan gaya masa. Har yanzu baka kai matsayin da za ka tsaya da kafafunka ka ci zaɓe a Kano kai kaɗai ba. Kuma baka Shi gwamnan.
Shi gwamnan?
Kuma baka tare da Kwankwasiya, kuma baka tare da 'yan APC Gandujiya.
Tarkashi.
To ya kamata ya haɗa, in gurin Gandujin zai je a zauna a baje gwamnatin nan a faifai, a baje ta. Saboda ɗan APC yana so a ce wannan gwamnatinsa ce, kuma gwamnatinsa ce. Tunda duk gwamnati da 'yan Kwankwasiya, gwamnatin Kwankwasiya ce. Duk kwamishinoninsa 'yan Kwankwasiya ne. Duk mukamansa da ya naɗa 'yan Kwankwasiya ne. To me zai hana wa 'yan APC haka in dai dan Allah ake yi?
Yanzu idan yayi wannan, kana hango mai nasara?
Idan yayi wannan, kila in sun yarda da shi. Shi ma nan ai akwai tula bai rabu da kalaya ba. Sai sun yarda da shi.
A to in dai musu wannan din kuma ai za su iya yarda da shi ko?
A to me yasa da bai musu ba?
Saboda bai shigo cikin su ba.
Ai yanzu ya shigo, wata 6 da shigowarsa. Shi a wata 6n aka rushe jam'iyya aka bashi. Ya kawo shugaban jam'iyya na jiha, aka ce dukkan shugabannin Kano Central gaba ɗaya su zai bayar da su. Kano ta Arewa da Barau Tarauni da Ganduje su bayar, Kano ta Kudu aka yi ta rigima tsakanin ɗan Ado Alhassan Ado Doguwa da wani mutumin Sumaila, aka yi ta rigima har sai da aka so a bata saboda naɗa shugabancin jam'iyya. Ko ba a yi wannan ba? Sun buɗa masa ko ba su buɗa masa jam'iyya ba?
Sun buɗa.
Waye shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano? Ai ba Abdullahi Abbas bane? Ko?
Haka.
Yaron Abba Gida Gida ne. Saboda haka idan har sun buɗa masa jam'iyya ya shiga, to ya kamata in buɗa musu gwamnati su shiga.
Kuma dai a hasashe in ya buɗa musu ɗin shine ake yi hango masa yiwuwar samun nasara.
Idan sun yadda da buɗawa ba. Ai ka rabu da mutumin da isan baya son ka da safe. In ya zo da yamma ya ce ina son ka, ya kamata kai tunani me ya gani. An yanzu na ai ya kamata shi da kansa ma da ishi.
Ai matar na tuba kuma an ce ba ta rasa mijin aure.
Eh, in ta yi aure da yawa kuma tana iya rasawa. Kin yi aure nan kin fita, kin yi aure nan kin fita, kin yi aure nan kin fita, kin yi aure nan kin fita. Kullum ki ce na tuba a sake aure na, kuma ki sake ɗibga abin tsaya, kuma a sake korar ki.
To yanzu shi gwamna Abba ya siffanta da wannan misali?
A'a, ai kai kashe mata na tuba za ta rasa miji, na baka scenario din da za ta iya rasawa. The point shine, on a serious note, ko da yake duk maganar mu serious ce, babu wanda isan wanda zai ci zaɓen gwamnan Kano a yanzu a zaɓe na gaba. Ita jam'iyyar Kwankwason ita ma tana da nata tsimbiran.
To kamar ya?
Shi Aminu Gwarzo ba shi ne ɗan takararsu ba?
Haka.
To Aminu Gwarzo yana da tsimbire. Shi kansa ɗan gidan Rabi'un yana da tsimbire.
Tsimbire wannan iri kuma?
Yawwa. Ni a bincike na abin da na gani, Aminu Gwarzo ya ce an haife shi 1960 a Gwarzo. Ya yi makaranta a Gwarzo. Sannan kuma ya zo ya yi national diploma. Wannan duk gwamnati ta san wannan, gwamnatin Abba ta san wannan. Da ya ce ya yi national diploma, bai faɗi makarantar da ya yi ba. Amma a cikin sauran bayanai on public record ya nuna cewa ya ce Kano State Polytechnic ya yi. Kuma ya ce ya samu national diploma ɗinsa a 1972 daga Kano State Polytechnic, according to some public records.
To, in ka je ka bincika za ka ga Kano State Polytechnic ba a yi ta ba sai 1975. Kada shi ma ya zama Tinubu. Tinubu ya ce ya yi Government College Ibadan a 1972 ko 73. To, babu Government College Ibadan a 1972. To, shi ma idan Aminu ya tsaya akan bayanin da yake on record, duk wanda ije i googling ice Aminu Abdulsalam Gwarzo educational history, zai ga an ce an haife shi a 1960, ya yi diploma a 1972 ko kuma ya yi national diploma, sannan ya koma ya HND ko a 1977 ko a 1988. A ko ina ma dai ya yi na farko a 1972, idan Kano State Polytechnic ya yi, babu Kano State Polytechnic. Sai dai in a wata makarantar e diplomarsa. Kuma idan har a 1972 yake ikirarin ya yi diploma, wanda zai yi mun wahala a ce shi da bakinsa ya faɗa haka, domin a 1972 shekararsa 12, tunda ya ce 1960 aka haife shi.
Tarka shi.
Idan 1977 ɗin da ake cewa ya daga baya a wasu records ɗin ya nuna cewa a'a, a 1977 na yi diploma, to a 1977 ɗin nan da ya yi diploma zuwa yanzu shekara 10, yana shekara 18 kenan. Eh, zai iya yin diploma yana shekara 18, amma ba da time da ya gama HND ɗinsa ya je ya yi national service, ko a lokacin nan ya wuce national service? Ka san dai an kori minista a ƙasar nan saboda bata yi certificate ba. Har yanzu ga minista nan Musawa, ana mata gorin cewa bata yi certificate ba, amma tun da ƙasar babu doka an bar ta ita tana ministanta. The point shine, in gwamnati tana da wannan record ɗin, za ta yi shiru yanzu sai an zo. Ba yanzu aka fara sai da ɗan takarar gwamnati da na state assembly ba? Sai an rufe ƙofa, INEC ta rufe ƙofa, sai gwamnatin Kano APC ta tafi kotu ta ce to, ɗan takarar jam'iyyar NDC, in ma an bar jam'iyyar, tunda yanzu ma babu jam'iyyar, in ma ta dawo.
Ya za a ce babu da ita kuwa?
Babu jam'iyyar, kada mai wannan magana, kada mu bata ma su kallon mu lokaci. Babu jam'iyyar.
A'a, in dai za a ce babu, ai takaitaccen bayani ne. A ce babu NDC, to za a ce babu ADC.
A'a.
Duka dai ba suna da kyasa-kyasai na kotu ba?
A'a.
To.
Wannan ba case ne da ita na kotu ba. ADC ce take da case na kotu. Kuma case na kotu ba a yanke hukunci ba. Wannan an riga an yi shari'a, an yanke hukunci. Kotun da ta ce a yi mata rijista ita ce ta dawo ta ce ta soke rijistar. Kuma wannan judgment da kotun nan ta bayar is very clear. Na yi akan kuskure, na gyara kuskure na, na ba da umarnin a soke mata rijista, kuma duk wani abu da ta yi da INEC ya zama null and void, babu shi, babu dalilinsa, kuma kada INEC ta sake yin mu'amala da ita akan matsayin jam'iyya sai ta koma ta bi process ɗin da kowace ƙungiya take bi sannan a bata rijista. Sai ta yi wannan za a bata.
Tarka shi.
Da aka yanke wannan hukunci, suka garzaya suka tafi Court of Appeal. Court of Appeal ta ce mun karɓi hukuncin appeal ɗinku, amma ba mu sa rana ba. Sai suka ce da Court of Appeal, to muna roƙon a dakatar da wancan hukunci har sai kin saurari shari'ar mu. Court of Appeal ta yi shiru da bakinta. Sai suka ɗauki wannan takarda da suka yi na a jingine wannan hukunci, sai suka tafi gurin INEC, suka ce to INEC, an yanke hukunci amma mun ɗaukaka ƙara, gashi na farko. Kuma in aka yanke ma hukunci ka ɗaukaka ƙara, har yanzu matsayinka ina nan a matsayin da ba a yanke ma hukunci ba. Sannan kuma wannan abu da ta ce kada ki sake mu'amala da mu da sauransu da sauransu, mun ce a jingine shi, kotu ta karɓa, saboda haka sai ki ci gaba da mu'amala da mu har sai an saurari shari'ar mu a Court of Appeal. Ka haɗa ta da ta ADC wanda Supreme Court ta ce David Mark shine shugaba. Kuma wannan shari'ar da ake cewa an yanke, kotu ta ce Congress ɗin da ADC suka yi ba abin da ya haɗa wannan da zaɓen ɗan takarar shugaban ƙasa ko zaɓen na zaman David Mark a matsayin shugaban jam'iyya. Hanyar jirgi daban, ta mota daban.
To, mu koma kan waccar magana ta tsimbarin da kace shi kuma Aminu Abdulsalam ɗan takarar NDC ɗin yana da shi.
Eh, in ma an bar Yanzu misali, in kai ƙarya akan takardar ka, public record ɗinka, ka tsaya zaɓe ko aka baka mukamin gwamnati, ka aka tabbatar kuma ƙarya ka yi wannan, za a yi maka hukunci under the law of perjury.
Me wannan zai haifar?
Cewa ka san ƙarya kake, ka rubuta takarda ka sa hannu, domin duk wanda zai tsaya zaɓe sai ya je gaban kotu a high court ya rantse, an buga masa stamfi cewa abin da ya faɗa gaskiya ne. Kuma in ka rantse akan ƙarya bayan ka san ƙarya ne, kana sani, hukunci za a yanke maka na ɗauri. Saboda haka ba cewa na yi Aminu Gwarzo ya yi ƙarya ba, amma in ka bincika tarihinsa za ka ga ba ka da wani tabbas, ba ka da wani abin kamawa. Shin a ina ya yi ND, national diploma ɗinsa? Shin a ina, yaushe aka haife shi? A wace makaranta ya yi? A ina ije? Shi kansa Mustapha, akwai inda ake cewa ya je Cyprus ne ya yi karatu.
Ba tabbas. Akwai inda aka nuna cewa Bayero University yayi first degree, sannan ya tafi iyo masters a ABU Zaria. Dukkaninsu babu inda suka nuna cewa ga inda suka yi NYSC. Kuma doka ce a nan ƙasar, in dai ka yi digiri baka shekara 30 ba sai ka yi NYSC. A lokacin da aka yi zaɓen kai da halinka da Aminu Gwarzo yake cewa tun a lokacin yake cin zaɓe, a lokacin nan yana da diploma ne ko yana da HND ne? Idan HND ne da shi, ai bai shekara 30 ba.
Idan misali aka gano akwai tsimbirin da kake faɗa a gaskiyance ya auku, mecece illar da take tattare da haka da batun cin zaɓen su?
Sokewa za a yi. Ai abin da Atiku ya nema kenan, cewa ya je Supreme Court cewa look, Tinubu ya yi tsimbire a takaddunsa na jarabawa, a takaddunsa kai na karatu. Ya ce ya yi makaranta a America, ya yi kaza, ya yi kaza, mun je mun bincika, ƙarya ne, ba shi ya yi ba. Supreme Court ta ce wannan magana ce ta kafin zaɓe. Atiku ya ce a'a, magana ce ta perjury, kuma in aka same ka kayi ƙarya a public record ɗinka, kotu tana iya soke zaɓenka. Kotu ta ce a'a, ba zan soke ba for whatever reason. Ko don haka yanzu kwanan nan Atiku ya sake cewa to mu je university ɗin can da Tinubu ya yi yanzu kafin a yi zaɓen, mu fito da gaskiya, mu nuna wa hukumar zaɓe, mu nuna wa kotu cewa to gashi bai yi karatun ba. Saboda haka idan shi ma Aminu Gwarzo ina da wannan matsalar, ya kamata in dai ba so yake jawo 'yan Kwankwasiya hasarar da tafalilin da za su rasa gwamnati ba idan sun ci, ya kamata tun yanzu ya ce a'a, ga inda ne makaranta a Gwarzo, ga secondary school din da na yi, ga inda makaranta na samu national diploma, ga inda na samu HND, in a lokacin nan shekarun NYSC na ba su wuce ba, ga inda ne NYSC. Duk ya fito i wannan bayanin. Alhamdulillah, madalla, sai ya tsaya zaɓe, in Allah ya bashi kuma sai i ci.
Amma rashin yin bayanin da tafiya a
A Bauchi, Ahmed Ma'azu ya tsaya zaɓe a 1999, ya ɗauki ɗan takara wannan shi ma yake da irin wannan matsala. An ci zaɓen, an tabbatar da sakamakon zaɓen, kotu ta soke, ta ce tun da ka ɗauki running mate da ya yi ƙarya a record ɗinsa, don haka an soke maka zaɓe. Amma kotu ta masa adalci, ta ce ya koma ya sake zaukar sabon ɗan takara, ya sake tsayawa zaɓe, in ya ci shi kenan. Ya ɗauko wani, wane ne, Abdullahi Mahmud ko wane ne, mutumin Misau, mutumin Katagum kai, ya yi takara da shi a karo na biyu, Allah ya sake bashi. Saboda wannan abun ba sabo ba ne. Idan ka tsaya zaɓe da ɗan takarar mataimakin gwamnan da bai cancanta ba, to za a iya soke zaɓenka. In kuma kai ƙarya akan takardunka ko na karatu ko na wani abu wanda sai ka rantse a gaban kotu cewa abin da na bayar gaskiya ne, in aka gano ƙarya ne, ko ka ci zaɓen ana iya ma sokewa, in dai ba dan Najeriya ta zama abin da ta zama.
To yanzu Comrade Aminu Abdulsalam da NDC za su iya cin zaɓe a kan tsarin da ake tafiya yanzu, ta iya juyewa a zo a ƙwace zaɓe?
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, wannan shine ma yafi sauƙi. Domin idan ya ce ya yi Kano State Polytechnic a 1972, to babu ita. Mu muna secondary school 75 aka kafa Kano State Polytechnic. Abdulhamid Hassan, Allah ya ji kansa da gafara, shine raktanta na farko. A 72 dai babu ita, a 73 babu ita, a 74 babu ita, a 75 babu ita. Kuma idan a 72 e national diploma ko kuma diploma, yana shekara 12 kenan e diploma. Ka taɓa ganin wannan e diploma yana shekara 12? Saboda Allah.
Ai an baiwa, to ka san.
Komai baiwarka wallahi. A ce an haife ka 1960, ka yi shekara 5 ko a shekara 2 ma aka saka firamare, kana rarrafe aka je ake ɗora ka akan tebur. A shekara 2 kai firamare, shekara 7 a lokacin nan muke primary school ko? To an haife ka 1960, an sa ka a makaranta kana shekara 2, ka yi shekara 7, dole dai sai ka yi shekara 9 kenan a makaranta. Ko? To kuma a ce ka gama, daga gama firamare ɗansa ya zo ya tafi diploma. Shi ko wannan wani irin baiwa Allah ya masa da bai secondary school ba?
Yanzu hasashen da ka kawo shi kansa yana gwada akwai yiwuwar kenan ma kana sa ran NDC Kwankwasiya za su iya kafa gwamnati a Kano.
A'a, ai kowa ya tsaya zaɓe zai iya ci. Ai cin zaɓe daban. Farin jini mutum ko kuma kaza ɗin mutum daban.
To ba farin jini ne yake sanyawa a samu ƙuri'u talakawa ba, ƙuri'un talakawa su sa a ci zaɓe?
A'a, yanzu ba an yi zaɓen ba a 2019 ko? PDP ta ci zaɓe, yan Kwankwasiyar kuma su suka yi aka murɗe musu aka ba Ganduje, ko kuma Allah ya nufa ba za su yi mulkin ba aka ba Ganduje? Ai kaga in ka tsaya zaɓe yanzu, mu Allah ya taimake mu, jam'iyyar mu ta ADC an shiga wannan tsari na za a tsaye da ɗan takarar gwamna. Duk wannan ADC ta tsayar a Kano mu namu ne.
Kuma duk wanda Duk
Ai tambayar daman da zan ma kenan. In ce to ku ADC ai gashi ana ta tarka tarka, ba tsayayyen ɗan takara.
Ba wani turka-turka. Mu 'yan gata ne ma, 'yan takarar mu biyu ne, sai wannan jam'iyya ta zaɓen mana.
Ikon Allah.
Ibrahim Little ɗan takarar mu ne. Malam Ibrahim Khalil ɗan takarar mu ne. Kuma duk sun yarda da juna. Kuma duk sun ce
To dukkaninsu kuma suna da capacity na cin zaɓe?
Na ga maka cin zaɓe ba capacity ba ne. Cin zaɓe, Kabiru Gaya bai ci zaɓe a Kano ba?
Amma dai amma dai amma dai ƙuri'un talakawa kuma ai ana auna su a
A'a, Kabiru Gaya ya ci zaɓe a Kano. Kuma duk SDP ce ta cinye majalisu da ƙananan hukumomi, amma Kabiru Gaya ya zo ya ci zaɓe a Kano. Ko?
Haka.
Kaga idan Ibrahim Khalil ne ko Ibrahim Little ne ɗan takararmu na gwamna, za mu fita mu kamfen kasa riƙa kan jiki kan ƙarfi. Babu wata jam'iyya da za ta ba mu tsoro, komai gwamnatinta, komai mutanenta, komai menene. In kuna da mutane, muna da namu. In kuna da ƙarfin gwamnati, muna da ƙarfin Allah. Saboda haka babu wani abin da zai ba mu tsoro. Duk abin da jam'iyya za ta iya yi a Kano, ADC za ta yi fiye da wannan. Saboda na gaya maka fa, an ka tara mutum 10 a Kano, mutum tara ba sa son a sake zaɓar Tinubu. Mutum tara ba sa son a sake zaɓar Tinubu. Kuma duk wannan ya tsaya zaɓe tare da Tinubu a zaɓen farko, in dai ɗan Kano mai hankali ne, in ka zaɓi Malam Ibrahim Shekarau, Tinubu ka zaɓa. In ka zaɓi Suleiman Muktar, Tinubu ka zaɓa. Saboda ka kakka yaudari kanka ka ce ai zan iya rabawa, ai wannan zan zaɓi Tinubu, ai nan zan zaɓi wane, tunda Malam Ibrahim Shekarau mutum ne mai daraja, mai kima, mutane suna son sa, mai kishin addini, mai gaskiya, mai to bari mu zaɓi. To in ka zaɓi Malam Ibrahim Shekarau, to Tinubu ka zaɓa.
Ikon Allah.
Saboda ba za ka iya rarrabewa ba. Mu a ƙauye, iyayenmu da kakanninmu mata ba za su iya rarrabe wannan koriya ita ce ta sanata, wannan shuɗi ita ce ta abin nan, wannan ja kuma ita ce ta 'yan Kwankwasiya. Ya kamata ma kada hukumar zaɓe ta sako ballot paper da jan kala. Saboda da zarar ta yi wannan, ta ba 'yan Kwankwasiya hannu kawai, sai ta zaɓen mutum. In kuma suna so a zaɓi Tinubu ne, sai yi a Kano, sai jan ballot paper. Sai 'yan APC su ringa cewa duk inda kuka ga ja ku zaɓa, ta Kwankwasiya ce. Lungu da saƙo za su ringa shiga su ne musu wannan makircin.
Yanzu lokacin ya kusa karewa. Alhaji Shehu Yusuf Kura, menene muhimmin sako da ya kamata al'umma su sani?
Sako na shine mutane yanzu dai siyasa an gama zancen ta da 'yan takara na gwamna ma an gama. Yau ka san Abba Gida Gida zai tsaya da Murtala Sule Garo. Ka san cewa Aminu Gwarzo zai tsaya tare da Mustapha Rabiu Kwankwaso ko? Mu ne har yanzu nan da sati ɗaya za mu gama, ko Ibrahim Little ko Ibrahim Khalil za su tsaya da wani. Kullum zaɓen gwamna ake, deputy gwamna taimakawa kurin yake yi ta wasu fannonin. Saboda haka zaɓen takarar gwamnan mu za mu yi tsakanin mu ko Ibrahim Little ko Ibrahim Khalil. Duk wannan Allah ya ba za mu bi shi, za mu yi masa taimako, za mu yi masa campaign. Yanzu Aminu Gwarzo ya tabbata, kamar yadda nace da lam'a da tsimbire a bayaninsa, ina ba shi shawara, ina ba NDC shawara su bincika wannan tsimbire, su tabbatar ba zai zame musu Achilles heel ba, ba zai ci musu agara ya tsinka mata jijiyar agara ba, su gyara. Idan ba su gyara ba, to ko mu mu tsinci dami akala ko kuma Tinubu ya tsinci dami akala.
To Allah ya tabbatar da abin da ya fi alkhairi.
Amin ya Allah.
Masu kallo da sauraro, kun ji yadda wannan shiri ya kasance tare da bakonmu Alhaji Shehu Yusuf Kura, jigo a siyasar jihar Kano kuma sabon ango a jam'iyyar ADC mai alamar musaba. Mun gode ƙwarai da gaske, Alhaji Shehu Yusuf Kura, Allah mai da kai gida lafiya.
Amin, na gode ƙwarai dan uwa Rano, Allah ya inganta, Allah Ubangiji ya ƙara buɗa mana.
Amin ya hayyu ya qayyum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.